Turƙashi, alamomi na nuni da cewa dai shari'ar da ake yi ta Abba Gida Gida da kuma wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wacce za a iya cewa shari'a ce wadda ake ƙalubalantar gwamna mai ci ɗin, wato Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Alamomi dai na nuni da cewa shari'ar dai tana kwan gaba kwan baya, duba da yadda wannan ɗagewa shine karo na biyu. An dai ɗage shari'ar a zama na biyu, wanda za a iya cewa daidai lokacin da kotun ta bawa wato lauyoyi damar gabatar da dukkanin hujjojinsu, kuma kotun ta amince da koke da ko kuma roƙo da lauyoyin jam'iyyar APC suka yi na a ba su damar su duba na'urar BVAS. Shari'a dai ana yin ta ne tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma hukumar zaɓe, wadda APC ke ƙalubalantar yadda Abba Kabir Yusuf ya samu nasara. Bayan amincewar kotun na bincikar wato na'urar BVAS da za a tabbatar da inda aka samu kuskure, jam'iyyar APC dai na ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf da kuma wato ƙalubalantar hukumar zaɓe bayan da ta ayyana Abba Kabir Yusuf ɗin a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Kuma dai wannan shari'a mutane na ganin cewa ba lalle ne a ci nasara ba, inda wasu ke ganin cewa ire-iren waɗannan shari'u an daɗe ana yin su kuma ba tare da kawo ƙarshen su ba. A wasu lokuta ma har gwamnatin ta gama mulkin ta ana wannan ƙalubale. Abin da ya fi shi ne a yi maslaha, a bar wa Allah wanda ya zaɓa, a bar mar ya ci gaba da mulki.